Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Sannan Allah ya taimake ka.
Sannun ku ne, sannun ku da zuwa. Sannan ku da zuwa.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Lafiya lau. Madalla.
Ai, Allah taimake ka, dama mun yi aike ne. To kuma ba mu ji ansa ba, shi muka ce bari mu zo da kanmu.
Eh, saƙon ya same ni ɗazu. Ba ku ne matan Jafar bane?
Eh, mu ne.
Ranka daɗe, mu ne.
Allah ya sa lafiya.
Wallahi to lafiyan dai, amma ba lafiya ba.
Subhanallah.
Wallahi ranka daɗe, dole ne ya sa muka kawo ƙarar shi wurinka.
Me ya faru?
Muna zaune a gida, bai san cin mu ba, bai san shan mu ba. Bai san ya muke ciyar da kanmu ba. Kuma ranka daɗe, abun ya kai jiya daga mashi magana har da duka.
Wallahi ranka daɗe, dukan ta yi ta yi.
Duka?
Wallahi da ƙyar maƙota suka shiga suka raba.
Da ƙyar maƙota suka zo.
Ba ciyarwa, ba shayarwa, ba tafatarwa, sannan ka dinga dukan 'yan mutane.
Sai ka ce zaman dadiro.
Ko da ruwa ake yi ka inda soyayya ka da ke wanda kake so. Ye? Abin da kake so da ku, ku yi haƙuri. Ku koma gidan ku zauna. Ni zan yanke hukunci.
To mun gode.
Dan Allah ranka daɗe, a taimaka.
Kwantar da hankalinku.
Dan Allah ka taimaka ranka.
Ku ja bakin ku ku toke.
To mun gode, Allah saka da alheri.
Ku je ba ku je ku je ku je ku je. Allah muku albarka. Allah muku albarka.
Ranka ya daɗe.
Allah muku albarka. Ban da sai Jafaru. Wannan ban da ma Jafaru tsinanne ne. Waɗannan 'yan matan ai ba ruwan sa bane.
To Kuma ranka ya daɗe, gurin nan ba mun je ba aka yi mana falan ɗaya.
Ba zubin sa bane. Zubin mu ne waɗannan yaran. Eh?
To ko in shiga in fita in sa isa ko su.
Eh, ban gane ba. A tsakaninka. Tsakaninka. Ɗaya. Ɗaya. Sauke hannunka sai ka. Ɗaya. Allah sai ka sauke. Ɗaya. Sai ka sauke hannunka Allah. Biyu. Biyu. Sai ba ka sauke. Ba ka da hankali ne? Ka tashi ka je ka nemo mun duk inda Jafar yake. Ka ce ina neman sa.
To zan huce a kansa.
Akan Jafar?
Billahi lazi in yi lafta masa kafa zan a cikin.
Da ya ma gaddama daure mu kulle mu ciki.
Walan kulle mace. Wata mata ya tusa bare mai ciki.
Kai yanda kai wa tage.
Shahara kafin a fa mun naɗi ɗan damba ne ni. Aka samu aka sauke aka kira ni. Mai gari ce bai kamata in rinka harkar damba ba nasara ba. To yau ɗin nan zan tuna. Mugun. Salamu alaikum Jafaru.
Wane ne ne?
Wata mata ya tusa bare mai ciki. Sarkin gida ne, sarkin gida ne. Haka kurin hauka ake. Ka samu mata kai ta ɗuma kai ta ɗuma kai ta ɗuma. Hauka ake. Sa'idan ka.
Salamu alaikum.
Amalika.
Lafiya kake gabza mun wannan kira kamar kai ka raɗa mun suna? Ko gyatumi na baya min irin wannan kiran saboda darajar malinta yakan risina ya ce ko ya ce mun gafarta ko ya ce akramukallahu, amma ka zo ka riƙa gamzan wannan sunan saboda baka da tarbiya.
Ka cuci halin malinta saboda ba haka take ba. Nan fa sako aka ban ko ka je ko in ɗauke ka aka mai gari ne yake neman ka.
Mai gari ne yake nema na.
Ya wuce wai.
To ka je ka gaya mai garin, ka ce masa mai gari ne yake zuwa gurin malam, ba malam bane yake zuwa wajen mai gari.
To ta'adi kai ɓanna kai. Kawai ka saka yara a gaba kai ta duka sai ka ce 'ya'yan tumakai.
To ka je ka gaya masa ba zan zo ba. In kuma kana ji da fitsara, kai baka da kunya, yanzu nan sai in maka alƙunutu. Billahi lazi sai in zabga ma alƙunutu.
Kafin ka an karanta
In lalata gabanka, in lalata bayanka.
Kai lalata ina da ina.
Ina zuwa, ka tsaya.
Ni za a yi wa cin mutunci, ni za a yi wa wulaƙanci a tozarta.
Ni da ne harkar dambe na zub da maza sun fi 100.
Malami abun banza ne, ni za a yi wa abun wa wulaƙanci. Kai, in ban yi ma wulaƙanci ba, ko dan an ga cewa mu malamai duk maganar mu sai mu ce ayi haƙuri, ayi haƙuri, shi yasa ake mana wulaƙanci a garin nan. Saboda duk magana hi malami an san shi da haƙuri, duk magana an san malami da tauhidi, duk magana an san malami da ikilasi. Shi ne za a yi mun wulaƙanci ko? To sai na ajiye ikilasin gefe, in dare ya yi sai in ɗauki ikilasi na. Eh, da rana kuma an mun rashin mutunci sai na ɗauki itace ko kara da wuta a jiki in danna mutum a ciki. Yau saboda Allah fa mana ala mana.